Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin namu na illolin talla ga 'ya mace, tare da ni Khadija Yobe. Wannan illa ya faro ne daga iyayenmu mata. Sai ka ga yarinya babanta baya so kwata-kwata ta yi talla, yana faɗa akan haka. Daga uban ya sa kafa ya fice, uwa sai ta ɗauko kayan talla ta bata, ta ce in baki ba, ya za a yi in tara miki aure ne fa a gaban ki? Babanki nan ba wata uwar zai miki ba. In ba mu yi haka mun dan tara mun dan samu ba, ya za mu yi miki aure? Abin da zai baka takaici mai kallo shine idan an yi auren babu wata uwar da aka tara mata. Idan da za ki je ki gani, sai ki ji baƙin ciki, an ɓata miki tarbiyyar yarinya. Idan ranar ta fita aka yi a sa'a ta ɗan kawo miki da ɗan canji akai, sai ki ji suna cewa, "Yauwa, ai irin haka nake so, ai haka ya kamata dama." Shine Allah ya miki albarka. To baki sani ba cewa wani can yana can yana ɓata miki tarbiyyar yarinya, kuma ke ce sila, ke ce sila. Sai ki ga yarinya ta ɗauki kaya ta fita da shi, ta je ta wani in ya siya dan Allah, wani ba dan Allah zai siya ba. Sai ki ji ana cewa, "Zan miki juye, wallahi zan siyi duka, kuma kullum in kika kawo ki sadakar." To idan ta yi sadaka, me zai biyo baya? Wanda duniyar yanzu ba kowa yake abu dan Allah ba, ba kowa ne yake mana abu dan Allah ba. Cewa ya ce miki ki juye, to idan kika juye sai ce miki zo ki same shi a guri kaza, ki zo ki karɓa. Me yo sai ki ga yawancin yan talla an wa wani ciki, wani tana da ciki, wani tana da ciki. Yan Hizba sun kama wa'yancin, an kama wa'yancin. Akwai yan tallan da aka kama, zaki mamaki, yarinya karama karama, yarinya bata wuce 12 years ba, wai namiji babba yana neman ta. Dan Allah iyayenmu mata, wannan wani irin masifa ne kuka sa ƴaƴanmu a ciki? Wani irin masifa ne kuka samu a ciki? Wani irin masifa ne? To ka sani, ki sani cewa Allah ya baki kiwo, kuma zai tambaye ki akan abin da ya baki kiwo. Zaki je ki wa Allah bayani ranar alkiyama. Ku ji tsoron Allah iyayenmu mata, ku ji tsoron Allah, ku san cewa za ku mutu. Kuma duk abin da ya mace ta yi daga iyaye ne, tarbiyyan baki sata a makarantar boko ba, babu boko, babu islamiyya, banda yanzu gara zamanin yanzu boko ta zama wani ginshiki ne kamar na gishirin rayuwa. Haka islamiyya, bata san Allah ba, bata san yadda za ta yi ta bauta ubangijinta ba. Da za ki tare yar talla ki zaunar da ita, ki ce mata ta karanto miki daga Fatiha zuwa Qul Huwallahu, za ki ga mistake da yawa a ciki. Ce wannan wani irin masifa ce? Me kuɗi za ta baki a duniya? Me za ki samu a kuɗi? Me za ki samu? Kasance da mu a wannan channel ɗin namu na Hausa Gossip tare da ni Khadija Yobe domin samun sababbin shirye-shirye.